عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hakikatan bidaya ina gode wa Allah da Allah ya kaddara malaminmu ya bar ƙasar nan ya je jinya, falillahi alhamdu, gashi ya dawo, kowannen mu ya hange shi ya gode wa Allah. Badalan a lokacin da zai tafi akwai alamu na jarabta. Alhamdulillah, gashi malam ya tako da kanshi ya zo ya zauna a makaranta, mun gode. Kuma wannan haka ake fata, ana fata duk abin da ke kanka kake yi ka rayu kai, Allah ya ma babban baiwa ya dace abin nan baka bar duniya ba sai Allah ya kawo maka madadi, madadi kuma jininka, kaga ya ɗauki wannan abin nan yana tafiya kamar yadda kake. Wannan ba kowa ke samun shi ba, mun gode ma Allah kan haka. Wai abu uku ne amma in an mutu an baka, iyaye da'iman suna addu'a bayan mu Allah ya gyara bayan mu. To she kai ɗan nan da ka tashi ka iya kai ƙoƙari abin da iyaye ke kan nan, falillahi alhamdu, kana iya masalawa kamar yadda suke yi. Haka ake so, amma an so ya fi haka. Na biyu, a same ka ka tsara baya, irin abin da iyaye ke yin nan kana yi sama da nasu, wannan baya ya yi kyau. Na ƙarshe, a same ka irin abin da ake yi jiyan nan ya gagara yau ba a iya yi, Allah kiyaye, baya bai kyau ba. To akan haka ne nake gode wa Allah. Na fatan ba wani tsoro, ba damuwa, walillahi alhamdu, irin abin da ake zata dai muna tunanin mun ga alamar shi. In ji wala ke karin magana, wai in miya ya yi daɗi tun wurin tafasan miyan kana sanin miyan nan ya yi daɗi. To Allah ya saka, Allah ya saka, mun gode wa Allah. Zance da zan yi kusan na ƙarshe magana biyu ne, hadisin annabi ɗaya zan ja da kuma zance na fukaha. Nabi na cewa iyakum wa ta'arri fa inna ma'akum man la yufarikakum. Man la yufarikakum, mala'iku kenan suna tare da ku. Saboda haka ka shedinku, sawa'un ko wanka za ka yi ka tuɓe tsarai ka koma kamar yadda uwarka take, ka bar yin wannan. Don me? Na tare da ku man la yufarikakum, wa'inda ba su iya rabuwa da ku su ne mala'iku na Allah. To sai gashi zamani ya kai kaga ɗan samari ya tuɓe wandon shi ya ɗora kan ɗuwawunsa, kuma musulmi. Wanga ba al'adar musulunci ba ne. Wannan ba al'adar musulunci ba ne. Hadisin annabi ya ce mu kiyaye wannan. Wannan zance na na farko kenan. Na biyu, yara gashi sun tashi ka tadda wannan aljani ya shige ta, wancan aljani, wannan aljani, rigingimu da yawa, alhali mu ke saiwa kanmu. Ababa da dama da magabata ke kiyayewa, a yanzu yaran yau ban mai da shi komai ba. Akwai mala'anta guda uku da fuka ha'u ke faɗa. Yau wa'annan buguguwan nan abin da ba a bukatan nan shi ke faruwa a kansu. Shine ana buƙatar wurin zaman jama'a, jama'a sun saba hutu wurin, kai ka zo ka zuba ƙazanta wurin, wanga mala'in ne, yana cikin mala'anta, baki bai da wuyan tsine wa mutum wurin, waye wannan Allah ya tsine masa, ka kiyaye. Bayan ka kiyaye wannan kuma haka kan hanya inda mutane ke bi da'iman, nan ma mala'anta ne. Ka zo ba kada inda za ka yi ƙazanta ko za ka zuba ƙazanta, she wannan mahallin ka kiyaye, mala'anta ne. Na uku kuma shine rami ko rijiya, ya zama za ka yi ƙazanta cikin rijiya, za ka yi fitsari ko kashi, wannan mazauni ne galiban na aljannai. Da yawan mutum yana ɗaukar musiba a ce aljani ya bi shi, aljani ya buga shi, don ire-iren ƙazanta a irin gidajen gana su. Kan haka sai mu kiyaye. Akwai babban mutum a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dalilin mutuwar shi kenan, shine Sa'ad dan Ubad.
Wanga babban mutum a fadan annabi ya yi rawan gani, yana cikin manyan nan na al'ansar, har ma an zaci bayan wafatin annabi, inda a ce khilafa ya tsaya a hannun al'ansar, da shin nan gwarzo ne, yana ɗaya cikin waɗanda za a ba hilafa na manzon Allah a duniya. Ƙarshe da hilafa ya je hannun Sayyidina Abakar, ya zama sababin tashin shi ya koma ƙasar Sham, nan zaman shi ya koma, ƙarshen rayuwar shi ma nan ya cika. To amma ka auna ka ga, yana can Shamun nan ya rasu, amma a nan Madina akwai wani rijiya ana ce masa Bi'irul Munabba. Kwasam shi ana jin waƙe cikin rijiyar nan: "Qatalna sayyid al-Hazraj Sa'ad ibn Ubad, ramainahu bisaham falam nukhdi fu'ada." Ana jin waƙen nan, ana ji, ba a ganin masu waƙa, ana jin waƙa. Suna cewa mun kashe shugaban nan na Hazraju, Sa'adu ɗan Ubad, mun jefe shi da baka, she kuma ba mu yi kuskure ga ainihin zuciyar shi ba. To da aka auna aka samu labari ranan nan, ranan da Sa'ad ya bar duniya ke. Menene sababin mutuwar shi? Ya yi fitsari cikin rami mazaunin aljanna. To saboda haka sai mu kiyaye. In ma ya jefe shi ya kashe shi da sauƙi da ya jefa ma wani illa, kana cikin mutane zahirinka amma baɗininka baka cikin mutane. Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Wannan na fata shi ne ɗan zance ɗaya biyu da na so in gaya wa 'yan uwa matasa, mu kiyaye wa'annan, mun kiyaye, muna fata mu ma Allah ya kiyaye. Allah ya saka sarakuna, Allah ya saka maluma, Allah ya saka 'yan kasuwa, Allah ya saka malaminmu kuma Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya raka da mu nisa. Allah sallallahu alaihi wasallam: من أحب أن يقتال بالمكيال الأوفى من الأجر فليقل آخر كلامه من مجلسه: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.